Alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Kukan Kurciya. Shirin nan da a cikin muke ci gaba da karanta littafin Bakin Alƙalami wanda Hafsat Ahmad Ladan ta wallafa. To idan dai masu sauraro na biye da mu a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda muka ji a asibiti likitan Faduwa ya shigo ya yi ɗan dube-dubensa da zai yi a gun Faduwan, sannan ya jiwo ga mahaifanta Malam da Mama Rabi, ya ce ban ji kun ce komai ba game da magana aikin da za a yi wa Faduwan. Gaskiya tana buƙata aiki da wuri, kuma aikin da za a yi mata mai tsada ne, ba ma a nan asibitin za a yi ba, a wani asibitin yayana ne mai zaman kansa da ya buɗe shi. Ma'aikatan ƙwararru ne, don yawanci ma 'yan waje ne. Don dai ni na kawo zancen na faɗi kuma halin da ake ciki, yayin ya zabtare rabin kuɗin. Yana da kyau a yi abun da wuri kada ya zo da matsala. Muka ce tun da ya fara magana babu wanda ya ce uffan a cikinsu har sai da ya gama ya ji sun yi shiru, ya ce malam ya dai? A hankali Malam Ɗan Asabe girgiza kai cikin wani irin yanayi ya ce likita, wallahi kullum cikin tunanin yadda za a yi a sami kuɗin ake, amma wallahi ban samu ba. Na buga na buga duk wani da nake tunanin zai iya tallafa min na je, amma ban samu ba. Kowa da irin abin zai gaya mun. Gashi mun kuma likita talakawa ne, ba mu aje babu mu ba wani ajiya ba. Akwai kuɗi na aurenta da shi yaron ya kawo masu yawa, to sai dai shi yayana da na bawa ya riƙe su ya cinye su. Wallahi na je masa da wannan matsalar da abin da yaron ya yi, amma buɗe bakinsa sai cewa ya shi kuɗi tuni cinye, bai san inda zai samu su ba. Wai mu ma ai mun ci abin da muka ci, don haka shi ma ya ci rabonsa. Wallahi ya hana kuɗin. Ko yanzu da ka gama maganar muke tattaunawa da matata, amma ba mu hango hanyar samun waɗannan kuɗin ba. Sai dai mun miƙa lamarin gurin Ubangiji, mun zuba sarauta Allah ido, insha Allahu zai kawo mana ɗaukinsa. Muka ji likita Rashid ya ringa girgiza kai yana duban su cike da tausayawa, ko ga kallon yanayin da suke zaka gano suna cikin wani yanayi na takaici da tashin hankali. A hankali Dr. Rashid ya miƙe yana cewa babu komai, tunda ku kuka miƙa lamarin ga Allah ba za ku yi da na sani ba. Insha Allahu babu damuwa, za a san abun yi, Allah dai ya bata lafiya. Ya juya ya fice, suna tai masa godiya. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To a ɗaya ɓangaren Ni'ima zaune take a tsakiyar gadon ɗakin Inna tana tallafe da haɓata, hawaye na malala cikin tsananin baƙin ciki da nadama mara iyaka. Ni'ima kenan da abun duniya ya taru ya cinkushe mata, ta yi da na sani mara iyaka, nadama ta gama kewaye zuciyarta, ina ma ba ta yi kaza ba, ina ma ba ta yi kaza ba, ina ma, ina ma. Sai kuka ya ƙwace mata mai ƙona zuciya. Najib ya yaudare ta, ya cuce ta, ya gudu ya bata da alaƙaƙai, basira da tunaninta sun gudu, so ya rufe mata ido, wanda har ya sa ta kasa bambance fari da baƙi. Daɗin bakin yaudarar Najib ya ruɗe ta, yanzu gashi ita ce a ruwa tsundum. Ta gano hotarta, lalle ne su mata da ake cewa tunaninsu ragagge ne, ta yadda. Kuma duk abin da namiji zai yi ado ne a tare da shi, ita ko ɗaya mace tambarin agoshinta yake. Yanzu gashi fita ta gagare ta, ko tsakar gida dole ce ke fitar da ita. Ta gwammace wa zaman ɗaki, abinci ma sai ina ta takura ta take cin sa, ba kuma don tana jin daɗin sa ba, sai dai babu yadda za ta yi. Hatta iyayenta kunyar haɗa ido take da su, kuka da damuwa su ne suka zamto aikinta. Cikin lokacin duk ta riga ta lalace, ta yi duhu kamar ba Ni'ima ba, kyakkyawar farar mace dirarriya a yanzu kuma duk babu, sai ciki a gaba da ya fara turowa, domin a yanzu ya shiga wata na 7. A duk sanda ta taɓa cikin sai ta yi kuka mai yawa, tana tausayin kanta da ɗan da za ta haifa. Ba ta yi masa adalci ba, ba ta san me za ta ce masa ba idan ya tambaye ta ubansa. Ta samar da shi ta ƙazantacciyar hanya, sai kuka ya sarƙe mata, ta kifa kanta akan matashi tana kuka mai ƙona zuciya. Da a ce hawaye na ƙarewa, tabbas da tunana ta ya daɗe da ƙarewa. Najib ka cuce ni, Allah ya isa, har abada ba zan taɓa yafi maka ba. Ka yaudari rayuwata, Allah ya ma fiye da kai mu. Ta faɗa cikin muryar kuka. Sannan maza ta gama kewaye zuciyarta, ganin ta duk maza macuta ne, mayaudara ne, don haka ba ta kallon kowane namiji da mutunci. Inna ce ta yaye labulen ɗakin ta shigo domin ta jiyo kukan Ni'iman. Tana matuƙar tausayawa yarinya a ranta domin ta san tsautsayi ne, Ni'ima na tsatsiya ce. Ta samu tarbiyya, kawai ta haɗu da shaiɗanin saurayi ne ya yi amfani da son da take masa. Duk da cewa ita ma ta yi wauta, sai dai ko babu komai hakan zai zama izina a gare ta da ma sauran 'yan mata.
Kullum da abun nan take kwana take yi ne, ita kanta Inna ta faɗa sosai, duk da cewa dama ba jiki gare ta ba, tana cikin baƙin ciki. Kullum dare sai ta ci kuka mai isarta. Maganan mutane ma kaɗai ta ishe ta, musamman maƙiya. Da farko ta ɗauki zafi sosai da Ni'imar, to amma da ta zauna ta yi tunani, hakan ba mafita ba ne, maganin kar a yi kada a fara. Ko me za ta yi wa Ni'ima, ba za ta dawo da jiya yau ba. Rubutaccen al'amari ne, ya kuma riga ya faru, sai fatan Allah ya kiyaye gaba. Kuma daga nan halin da yarinya ke ciki tausayinta ya kama ta, kasan tsakanin ɗa da uwa, dole ta sauko take lallamata. Ko ba komai a yanzu ta ga izina, dole gaba ta kiyaye, duk da cewa shi mutuncin nan dai guda ɗaya ne. Ni'ima ta watsar da nata a titi, kuma ko da malam da ita Ni'ima suka ce a zubar da cikin, fafur ta ƙiyarda, domin wani ƙarin laifi ne, kashe rai. Ta ce dole a ƙyale shi, idan Allah ya yi nufin zuwansa duniya dole ya zo, kuma shi yaro baya da laifin komai. A hankali ta ƙarasa gare ta, ita Ni'imar ma bata san ta shigo ba, sai da ta zauna kusa da ita ta dafa bayanta, sannan ta ɗago a firgice. Sai ta ga innar idan ta jage-jage da hawaye, ta ƙarawa kukan ta sauti yayin da ta langwabe a jikin innar. Innar ma idan ta yi ciko da ƙwalla, ta ringa ɗan dukan bayanta cikin tausayawa, ta ce, ba na son kukan nan Ni'ima, domin baya da wani amfani, haƙuri dole shi ya kamace mu, domin ba mu isa mu kauce wa ƙaddarar Ubangiji ba. Ni'ima, ki tsaye da zuciyarki guri guda, ki cire damuwar zuciyarki ko don gudun kamuwa da wani ciwo, ki dage da neman gafarar Ubangiji. Ni ma zuciyata tana jin irin raɗaɗin da kike ji a cikin taki zuciyar, kuma ina tunanin yadda mutane za su karɓi al'amarin lokacin da ya bayyana. Daga ni har ki sai mun toshe kunnuwanmu, mun rintse idanuwanmu, domin kalilan mutane ne za su tausaya mana, kowa da irin abin da za ya faɗa. Kullum dare na kwanta tunanin da nake yi kenan Ni'ima, cikin takaici da bakin cikin wai ɗiya ta ce da cikin shege. Sai muryarta ta yi rauni, idanunta suka ciciko da ƙwalla. Kukan Ni'ima ya yawaita, cikin muryar kukan take cewa, tun farko ina malam yayi yayi akan a zubar da cikin nan kika ki amincewa, da tuni yanzu muna zaune lafiya, babu wanda ya san abin da ya faru. Cikin takaici ina ta girgiza kai tana duban Ni'ima ta ce, idan mun ɓoye wa mutane bil'adama 'yan uwanmu saboda gudun surutu, Ubangijin mu fa masanin sirrin sarari da na ɓoye, ko kin manta yana kallon mu da duk halin da muke ciki. Idan har fa muka zubar da cikin nan tamkar mun kashe rai ne, domin halittar Ubangiji te da babu ruwanta. Me za mu ce wa Allah? Ni'ima da kunyar lahira gara ta duniya. Don haka ne ya sanya ban ba da goyon baya a kashe rai ba. A bashi, idan da rabon ya taka doron duniya sai ya taka, babu abin da muka isa mai. Laifin da kika yi tsakaninki da mahallicinki ne, idan kika roƙe shi, shi gahurun rahimun ne, zai yafe miki, domin Ubangiji yana son bayansa masu neman gafara a gare shi. Ki yi kuma tuba mai kyau tare da alkawarin ba za ki sake aikata saɓon da kika yi ba. Wannan ciki da ya shigar da shi jikinki babbar ishara ce, ko in ce izna, domin ya tona asirinku, ku kuma ganin kuna yin abinku a sirri babu wanda ya sani. Ku kuna ganin kuna yin abinku a sirri babu wanda ya sani. Sai ta share hawayen da suke zubo mata ta ci gaba da cewa, Allah ya sani ina cikin tsananin bakin ciki da bacin rai, musamman lokacin da aka ce kina da ciki. Ji ne kamar na haɗe zuciya na mutu. Na kwana ina kuka, ban iya bacci ba, babu irin tunanin da ban yi ba akan hukuncin da zan yanke miki. Amma ƙarshe da na yi zurfi a tunanin nawa, sai na ga duk abin da na saka ba mafita ba ne illa sake jefa kanmu cikin wani hali, tunda dai mai faruwa ta riga ta faru. Sai na fawwala wa Allah komai, na yadda da kaddara. Allah ya sa hakan ya zamo ishara a gare ki da sauran 'yan mata, ke kuma Allah ya yafe miki, ya raba ki da cikin nan lafiya. Ni'ima ta yi lamo a jikin inna tana rusar kuka a cikin kunyar mahaifiyarta da tsananin takaici da dana sani. Ta tafka babban kuskuren da har abada ba za ta daina yin kuka ba. Ta yi wa rayuwarta bakin fenti, gaba ɗaya duniyar ta yi mata kunci, ba ta jin daɗin komai. Da tausasan kalaman dai ina ta samu ta shawo kan Ni'ima, ta yi shiru tana mai da ajiyar zuciya, sannan ta tashi ta fice ta nufi kicin, ta bi inna da ido cikin wani irin yanayi. Oh rayuwa! Ko a mafarki ba taɓa zaton akwai lokacin da zai zo ta tsinci kanta cikin wannan yanayi ba. Ta ringa tuno rayuwarta ta baya cikin kwanciyar hankali da mutunci, amma lokaci ɗaya Najib ya zo ya rusa mata zaman lafiyar rayuwarta, Ya gudu ya bata cikin da na sani da baƙin ciki. Ba za ta taɓa mantawa da Najib ba, kuma har abada ba za ta daina kai ƙararsa gurin Ubangiji ba da nufin ya yi mata sakayya. To a ɗaya ɓangaren, Nafisa da Ramatu har zuwa dare suna zaune a reception ɗin asibitin, ba su san halin da Daddy ke ciki ba. Nafisa kam uban tagumi ta buga da duk hannayenta biyu, idan ta yayi ja alamun kukan da ta yi. Ita kan Ramatu na zaune ne kawai, ba wai ciwon Daddyn ne ya dame ta ba, illa wasu sake-sake da take yi cikin zuciyarta don bata san makomarta ba idan Daddy ya warke, don ta tabbata sakinta zayi. Ba za ta taɓa son hakan ba kuwa, don haka addu'ar da take, Allah ya amshi ransa kawai, ko ta samu ta tsira da dukiya kuma su ci gaba da tarayyar su da Najib, don ba za ta iya rabuwa da shi ba. Nafisa ta sauƙi tagumin da ta yi tana duban Ramatu ta ce, "Wai Anti Ramatu, me ya sami Daddy ne haka? Dawowa gidan yayi ko bai samu tafiyar da ya ce zai yi ba?" Ramatu ta buɗe baki game da cewa, "Ni ma ban sani ba, ina ɗaki na jiyo faɗuwarsa. Kawai na fito a guje sai na ci karo da Najib, shi ma ya shigo. A tare muka ɗaga shi ya kasa tashi. Ina dai zaton ko ciwon sa ne ya tashi ko wani abin dai." Nafisa ta gyaɗa kai cikin alhini ta ce, "Allah ya bashi lafiya, don dai daga gani muguwar faɗuwa ya, tunda har an ce zuciyarsa ta kamu, jininsa ya hau, ga wannan lalurar ta shanyewar ɓarin jiki." Ramatu a zuciyarta ta ce, "Ba amun ba, Allah ma ya kashe shi." Amma a fili sai ta yi shiru kawai. Suna cikin haka likita ya fito daga ɗakin da Daddyn ke ciki, ya miƙo wa Ramatu wasu fayil guda biyu yana cewa, "Ana buƙatar kuɗi don za a yi wa Alhaji aiki, yana cikin matsala sosai, idan ba haka ba lalurarsa za ta fita yanzu in aka yi sakaci." Ramatu da bata iya karatun ba sai ta miƙa wa Nafisa fayil ɗin, ta amsa tana dubawa. Naira miliyan 1.5 ake buƙata domin babban asibiti ne aka kawo shi kuma matsalolinsa masu yawa ne. Sai Nafisa ta miƙe tana cewa, "Babu matsala likita, bara na je gida sai a kawo kuɗin, amma yanzu za mu iya shiga mu gan shi?" Ya gyaɗa kai, "Eh, za ku iya shiga, sai dai ba a son hayaniya." Sai ya juya, su kuma suka nufi ɗakin da yake. Yana kwance magashiyan, san babu wani alamu da zai nuna maka yana da sauran rai. Dukkan jikinsa na'urori ne aka sanya, don har da oxygen aka sanya masa saboda taimakawa numfashinsa. Duba ɗaya za ka yi masa ka tabbatar yana cikin ciwo, kamar wanda ya shekara yana jinya, duk ya zabgi ya yi duhu, lamarin kan sai dai addu'a. Nafisa ta tsura masa idanu cikin wani irin yanayi da tunanin abin da ya janyo masa shiga cikin wannan hali. Abin da ta daɗe tana nusar da shi kenan ita da hajiyarta, rayuwa a tsoro ce, in ka san farkonka ba ka san ka ba, amma ina, idan Daddy ya rufe yana abin da ya ga dama saboda Allah ya ba shi rai da lafiya da kuma dukiya. To yau gashi kwance bai san wanda ke kansa ba, gwara ma a ce dukiyar ya rasa da lafiyarsa, wanda kuma ya fifita sonsa fiye da na kowa tun da ya kawo shi asibitin bai ƙara waiwayarsa ba, ya tafi sha'anin gabansa. Tana cikin tunanin ne maganar Ramatu ta katse ta da cewa, "Nafisa, ki zauna a gurinsa, ni kuma zan je gida na ɗauko kuɗin da ake buƙata da sauran kayayyakinsa." Nafisa ta gyaɗa kai gami da cewa, "Ki taho da abinci ma, duk da cewa ba lalle ne ya iya ci ba." Ramatu ta ce, "Babu matsala, bari dai na yi sauri na dawo." Tana gama faɗin hakan ta nufi ƙofa ta fice. Tana shiga cikin mota ta lalubo wayarta a cikin jaka ta danna lambobin Adam, tsohon saurayinta, ko in ce ɗan iskanta. Yana ɗagawa ta ce, "Adamsi, ka zo gidana yanzu dan Allah mu haɗu, akwai bayani." Tana gama faɗa sai ta kashe wayar ta ja motar ta fice daga harabar asibitin. Da yake ta haɗu da gosulo a hanya bata isa da wuri ba. Tana isa ta tarar da Adamsi a bakin gate, mai gadi ya hana shi shiga. Ai kuwa tana fitowa ta balbale shi da bala'i, duk da kasancewarsa dattijo akalla ma zai yi jika da ita. "Baka san ƙanina ba ne? Saboda rashin mutunci zaka hana shi shiga? Ko ka ga tsohon banza, wallahi idan kai wasa sai na kore ka." Sai ta janye motar bayan ta buga tsaki ta ce, "Adam, shigo mu shiga ciki." Ya buɗe gaban motar ya shige, tsoho ya buɗe gate suka shiga, ya bi ta da kallo yana jinjina kai. Dama tun da Ramatu ta zo gidan ya san cewa Alhaji ya ɗauko ruwan dafa kansa, ya rabu da matarsa ta arziki ya auro ta tsiya, domin daga gani ka san Ramatu ba mutuniya arziki ba ce. Ga ta da ɗagawa, komai Tsufanka da furfurarka idan ta so sai ta ci mutuncinka. Har ƙarshen ɗakinta suka ƙule suka zauna bisa gado. Kannan ta kalle shi sosai ta ce, Adam, ka san abin da ya sa na kira ka? Ya girgiza kai gami da cewa a'a. Ta ɗan saki murmushi ta ce, abin nema ne ya samu ta hanya mai sauƙi. Alhaji wato mijina baya da lafiya, yana kwance a asibiti, ya haɗu da mutuwar ɓarin jiki, ga ciwon zuciya, ya zama kaya. Ni kuwa ba zan iya zaman jinya ba, kuma dama ka san ba don ina son sana aure shi ba, saboda dukiyarsa ne. Yanzu kuwa ciwon da ke tare da shi tsaf zai iya canye rabin dukiyarsa. Shi ne na yanke shawarar kiranka mu tattara dukiyar mu baggari gaba ɗaya, sannan duk kamfanoninsa takardun na gurinsa. Mun yi magana da wani alhaji na za ya saye su tuntuni. Da sauri ya miƙa mata hannu suka tafa yana cewa, ka Rumsi, kin yi tunani mai kyau, kin san inda yake ajiye dukiyar tasa ne? Ta ce ƙwarai kuwa, tashi maje sama. Cikin sauri ya miƙe suka haye saman, ta buɗe ɗakin nasa. Kwabarsa ta sirri inda dukiyarsa take ta ɗauko makulli suka buɗe. Kuɗi ne na hauka kuma da naira, kama daga naira zuwa kuɗaɗen waje, da yake shi ba mai ajiye kuɗi a banki ba ne. Tsaf suka ɗebe kuɗin nan, ta sami ƙatuwar babbar rigarsa guda biyu suka cika da kuɗi a zuwan kayan wanki ne, sannan ta dawo kan kadarorinsa, filaye da gidaje duka ta ɗebe takardu. Suna gamawa ta rufe ɗakin suka fito. Bayan sun dawo ɗebe kuɗin ta buɗe boot duk ya zuba su a ciki. Ta sake shiga ta cika akwatunanta da duk kayayyakin da take buƙata, babu abin da ta bari da ya kasance mallakinta. Haka shi ma daɗi kaf ta yashi ɗakinsa. Adam ya taimaka mata suka shigar da akwatunan cikin mota, sannan suka shiga ta ja mota, mai gadi ya buɗe gate suka fice. Hanya ɗoɗar suka ɗauka ta zuwa Abuja domin biza za su yi su ɗane Amurka, ba za a sake jin ɗuriyarsu ba. Ko ta kan danginta ba ta bi ba. To a ɗaya ɓangaren kuwa Fitina ta ci gaba da sheƙa dariya har da ƙyaƙyatawa cikin wani irin mugun sauti da ya mamaye ga baki ɗaya dajin. Bakinta na fitar da wani irin hayaƙi. Tana duban Najib da ke yashe a gun kamar matacce, lahirin jikinsa karkarwa yake baya ga fitsarin da ya gama tsulawa, sai gumi da ya wanke masa jiki gaba ɗaya. Magana yake so ya yi amma ya kasa. Da ya ɗago sun haɗa ido da ita sai jikin ya ɗau tsuma yana nniya. Ta ɗaga zaftareren hannunta mai kama da lauje ta yi nuni da shi. Sai ya ga hannun na tsawo yana matsowa gare shi. Ya ringa ja da baya a firgice yana zara idanuwa kamar za su faɗo. Sai ga hannun ya ƙara tsawo ya zo har inda yake damƙe shi ɗaga sama. Sai ga shi kamar ɗan tsako a hannunta. Ta kalle shi da firgitattun idanuwanta yayin da sake sheƙewa da dariya cikin wani irin sauti take magana. Najib, Najib kenan, sarkin iya yaudara da cuta ko ma'abocin zalunci da rashin imani. To yau ƙarshen zalunci da yaudararka ya zo, ka faɗa hannun da zai kassara rayuwarka. A rayuwarka ka cuci 'yan mata da yawa, ka zalunce su, ka jefa su cikin tagayyara da masifa. Hakan nan iyayensu ka saka su cikin baƙin ciki da ba za su taɓa mantawa ba, ka bar su da baƙin taban da ba zai taɓa gogewa ba, duk a dalilin son zuciyarka. Shi yasa ni Fitina na bayyana a gare ka, zan zamo fitina ga rayuwarka, zan rama wa mutanen da ka zalunta zaluncin da ka yi musu, kamar yadda ka saba zuwa ta sigar yaudara ka yaudare su. Shi yasa ni ma na bayyana gare ka ta sigar yaudarar, kuma gashi ka bi da yake abun da kake so ne, ni ma za ka yaudare ni. Sai ta sake shekewa da dariya, bakinta na hayaki. Ta ci gaba da cewa cikin ɗaga murya, a yau ƙarshen ka ya zo, mace ko kyawun tana zuba Najib kai da ita sai kallo, ni ma zan ƙunsa maka baƙin cikin da har ka mutu ba za ka manta da shi ba, sai ya zamto idan aka ambaci sunan mace a gabanka sai gabanka ya faɗi, kuma ko da da kuɗi aka ce ka neme ta ba za ka iya ba, ko kusa ma ba za ka fara ba. Bayan na gama wahalar da kai, na buɗe ma ido sarai, na tsorata ka, a duk sanda za mu haɗu da kalar siffar da zan zo maka da ita har sai ka gama saduda da razana, domin dajin nan shine zai zamto gidan zaman ka har kawo lokacin da na ɗiba maka, sannan zan aiwatar da nufi na na sallame ka.
Sai kawai ta yi wuli da shi sama kamar an harba kibiya. Sai ga Najib na yawo a sararin samaniya kamar tsuntsu, kuma bai faɗo ƙasa ba, sai iska ta wurga shi nan ta wurga shi nan. Zuwa lokacin ya gama galabaita, tuni ya suma baya numfashi. Sai Fitina ta sake ɗaga hannunta ta yi nuni da shi, sai gashi yana tahowa gare ta. Ta miƙa zanƙalelen hannunta ta damƙo shi, ta sake ɗagawa ta nufi wani ƙaton tsauni mai tsawon gaske, ba a ma iya hango ƙarshensa. Hannunta kawai ta ɗaga, sai gashi ya ja ƙarashin tsaunin. Sai gashi ya je ƙarashin tsaunin, ta dire shi bisa tsaunin, tana ci gaba da sheƙa dariya kamar walƙiya, kuma sai Fitina ta zama hayaƙi ta ɓace. A hankali ya ji kamar ana tashinsa, ya yi firgigit a zabure miƙe zaune. Lokaci ɗaya duk ya firgice, ya zama wani iri, idanuwa sun yo waje. Tana tsaye a kansa sanye cikin doguwar wato tana tsaye a kansa sanye cikin doguwar rigar da ta sanya lokacin da za su taho ta kai shi gidansu. Najib ya rinka ja da baya a tsorace, illahirin jikinsa karkarwa yake. Nuna ta yake da hannunsa da ke karkarwa, sai kuka da yake. Ya sake tsula fitsari. "Fitina, Fitina, don girman Allah ki man abuwa, na tuba." Muryarsa da jikinsa na rawa yake maganar, yana kuma ja da baya. Cikin zuciyarsa yana karanta duk addu'a da ta zo bakinsa, ya rasa wacce zai kama ma. Da na sani, nadama da Allah wade ya yi wa kansa ya fi a ƙirga. Tun da yake abin da yake so ake cewa ya je zai ga sakamako, bai taɓa damuwa ba, balle ya yi tunanin sakamakon zai riske shi. Abin da ya so kawai yake yi, ganinsa shirme ne, wani irin sakamako zai gani don ya yi wannan. Ya haɗu da ɗaurin gindin dadinsa da ke ƙara tunzura shi, ashe abin da gaske ne, sakamakon ya zo masa. Ranar nadama da ake ta kira masa ta zo, kuma ta zo a ƙurarren lokaci, domin ita da na sani ƙeya ce, bakin alƙalami ya bushe, mai faruwa ta faru. Fitina ta yaudaro shi, ya kawo kansa mahallaka. Tun da yake a duniya bai taɓa ganin aljani ba, sai dai ya ji an faɗa. Shi yau wai shi ne yake gaba-gaba da wayo shi ne yake gaba da gaba da aljana, ta fito masa cikin siffarta ta asali. Wace irin masifa ya ɗauko wa kansa? Me yasa ya cuci 'yan matansa? A take tsana dadinsa ta cika masa zuciya. Shi ya cuce ni, ya lalata ni, yau gashi cikin bala'in da babu abin da daɗin ya isa ya masa, bai ma san wani hali yake ciki ba. Gatan shi ya tashi a banza. Wa yazu billahi, subhanallahi, na shiga uku, dan girman Allah kimin aikin gafara, na tuba, na yi nadama, wallahi ba zan ƙara ba, na yi kuskure, tsautsayi ne, ba da niyya nake yi ba, daɗi ne, daɗi ne. Zantuka yake a firgice tamkar sabon mahaukaci, cikin rawar ɗari da ficewa hayyaci. Ganin abin yake kamar almara ko mafarki, amma idan ya rintsa idon sai ya buɗe, sai ya sake yin ido biyu da Fitina tsaye a kansa. Sa'arsa ɗaya bata fito masa a siffata ta asali ba. Wayo daɗi, wayo Allah, ka zo ka taimake ni. Fitina ta daka masa wata razanan ne tsawa, tana zara ido waje kamar za su faɗo, yayin da ta yi wata girgiza sai ga ta a cikin siffata ta asali, wata irin mummunar kama mai ban tsoro da jirkita tunanin ɗan adam. Najib da birkita tunanin ɗan adam. Najib na yin tozali da ita sai ya zube a sume. Ta shiƙe da wata irin dariya yayin da ta waiga gabas, yamma, kudu da arewa. Fitina ta yi nuni da hannu gurin da Najib ke kwance, sai gashi ya tashi zaune, ya sake firgita da ganin abin da ke faruwa. A gigice yake kallon Fitina da mummunar siffata. A razane Najib ya miƙe ya nufi baya, ganin yadda take kusanto shi kamar tsutsa, sai dai yana leƙawa ƙasan bai hanga komai ba sai uban duhu, ba a ma hango ƙasan. Sai ya ringa gudu a kan tsaunin yana zagayewa da kururuwar ihun neman ɗauki. Ɓat kuwa sai ta ɓace. To, a ɗaya ɓangaren Shukura karatu ya yi nisa a London, domin tuni har sun ci semester ɗaya, sun shiga ta biyu, saura kaɗan su fara jarabawa ta shiga zango na biyu. Ta mayar da hankalinta sosai ga karatunta, ko ƙawaye ba sosai ta cika sauraron su ba. Gashi Allah ya yi mata farin jini, mata da maza kowa son kula ta yake. Da yake Shukura Mai hankali ce, magana ma ba sosai ta cika yinta ba, kuma babu ruwanta da sabgar ka, abinda ta sanya a gaba kawai shi take yi. Ga ƙoƙari da yawa, samari daga baƙaƙen mu zuwa Turawa sun sha kawo kansu gare ta, amma babu wanda take saurara. Da yake cikin lokacin ta daɗa girma da wani irin fitinannen kyau mai ɗaukar hankali, to tana ƙasa mai kyau, tana cin mai kyau, ta kuma kwanta akan mai kyau, ga sutura da kayan ado. Mace ko mummuna ce, idan dai za ta ringa ɗaukar ado dole a ga kyanta, balle kuma kyakkyawa. Mai gidan Albashir wanda suke cewa Alhaji yana wadata su da suturu na kicire ni, baya kuma yadda da suturun banza, wato English wears, in dai ba na gida ba. Idan ko za su saka to sai sun sanya after dress. Duk ƙarshen wata za su je supermarket su sayo kayan kwalliya da ado. Sarƙoƙin gwal kuwa zuwa zobba da bangula, kamar ma baya ƙyashin kashe musu kuɗi, har da matar tasa Hajiya Khadiza. Kuma duk abin da za a siya wasu Aisha to da Shukura a ciki, babu wani bambanci. Mutum in ba sani yayi ba, ba ma cewa zai diyar, idan bai sani ba cewa zai diyar gidan ce. Ita ma ga mota guda da aka mallaka mata ta zuwa makaranta. Haka yaya Almustapha yana shagwaba su, shi ma musamman yake ɗiba su su je duk inda ran suke so, kuma su zaɓi duk abin da ya musu. Don haka ne yaran suka zamto 'yan gayu, ba su san wani wahala ko babu ba. Ita kan Shukura ta wani ɓangaren zuwan ta London ya yi rana, bakin cikinta baya da yawa domin ta samu walwala da farin ciki, ga kuma cikar muradin ta karatun da ta daɗe tana so ta ci gaba, kuma ba ma a gida Najeriya ba. Tsakaninta da su Hajiya Amina sai dai waya. Sai dai kuma har yanzu Hajiya Aminan bata sanar da ita cewa ta bar gidan ba, Daɗi ya sake ta, domin ta san za ta ɗaga mata hankali ne. Kuma Hajiyar da Nafisa ta je gunta ta mata magana akan kada ta sanar da Shukura halin da ake ciki har sai ta dawo, ta ce to. To shi yasa sai dai su yi waya. Idan ta ce Hajiya ta ce, idan ta ce Hajiya ta bata Nafisa, sai ta ce ba za ta bata ba, gwara ta kirawo ta a nan ta za ta fi jin daɗi. Haka ma Nafisar idan ta ce ta bata Hajiya, sai ta ce ai bata gida. Idan dare ne kuma ta ce Hajiyar na sama tare da Daɗi. To hakan yasa Shukura bata kawo komai ba, amma Hajiya Amina ta sanar da Hajiya Hadiza a waya, ranta bai yi daɗi ba. To amma a yadda abin yake faruwa, rabuwa ita ce tafi alheri. Ta yi mata fatan alheri, ta ce kuma ba za ta sanar da Shukura ba. Ranar wata Lahadi da misalin 11 na safe Shukura ta shiga makarantarsu, da yake akwai wasu takardunta da za ta amso a gurin wani lecturer ɗinsu, ya ce su shigo ranar Lahadi. Sanye take cikin atamfa Holland ruwan ɗorawa da baki riga da siket ne sun yi matuƙar amsarta, sai ta ɗora bakar after dress da adon ratsin ɗorawa-ɗorawa a jikinta da wasu duwatsu masu kyau. Batun faɗin kyan da ta yi ɓata baki ne. Ta shiga mota kenan za ta yi mata ki, Mr. Johnny ya ƙaraso. Wani bature ne saurayi ɗan kimanin shekaru 33, yana masifar son Shukura kamar ransa. Ya yi nacin Shukura ta ƙi sauraronsa. Ita tunda take ma bata taɓa haɗuwa da mutum mai kafiya da nacin so irin Mr. Johnny ba. Ya matsa mata, kuma duk wanda ya san shi to ya san shi da son Shukura. Ko baya da komai sai ya shigo saboda Shukura. Dalilinsa wata ran ba ta son zuwa makarantar domin ba ta son ta takura, musamman akan harkar soyayya da ba ta cikin ranta kwata-kwata. Tun tana wulaƙanta shi har ya koma ba ta tausayi, tana ɗan saurara sa su gaisa sama-sama. Za ta rufe motar ta ji an riƙe murfin, ta yi saurin ɗagowa, sai suka haɗa ido. Ya sakar mata murmushi, ita ma sai ta yi masa, domin ba ta son wulakanci, kuma duk wanda ya ce yana son ka ya gama maka komai, balle son da Johnny yake mata har tsoro yake bata. Kyakkyawa ne na gaske, mai tsawo da kiba. Da Hausarsa da bai iya ba sosai ya ce, "Salamu alaikum my pretty, kyakkyawa." Ta ɗaya murmushi gami da sun koyar da kai ta ce, "Wa alaikum salam, ashe ka iya sallama?" Da harshen Turanci ta yi magana saboda ta san shi ne yarensa. Ya ce, "Ya ba zan iya ba kyakkyawa, abin da kake so ai dole ka ɗauki ɗabi'u da al'adunsa. Shukura, har yau baki san girman son da nake miki ba ne, wallahi kin ji na rantse ban taɓa haɗuwa da bebin da ta ɗau hankali na kamar ki ba, ji nake kamar zan mutu idan ban aure ki ba. Please ki taimaka min." Ya ƙarasa magana da rausayar da kai. Shukura ta yi murmushi, ta saba da kalamansa, yana burge ta wajen iya soyayya da jan hankalin mace.
Illa ɗaya ce, ita a yanzu babu tsarin soyayya cikin ranta. Bata kalle shi ba ta ce, "Mr. Johnny kenan, har yau ka ƙi fahimta ta. Ba cewa na yi ba na son ka ba, to amma idan ka tsaya ka duba, akwai tarin bambance-bambance a tsakaninmu wanda hakan zai zamto barazana ga soyayyarmu." Ya ɗan zare ido yana dubanta yayin da ya daɗa dafa murfin motar, muryarsa har rawa take, ya ce, "Kyakkyawa, me zai hana aurenmu? Waɗancan bambancin ne?" Ta sake murmusawa gami da cewa, "Johnny, bayyana suke, amma dai ina so ka sani cewa idan Allah ya ni rabonka ce, sai na aure ka, domin komai da ka gani sai Allah ya so. Matan mutum kabarinsa, mijin wata baya taɓa auren matar wani." Ai magana ta tsaya saboda ganin mutum tsaye a kansu kamar soja ya zuba musu manyan idanuwansa, kallo yake musu cike da tuhuma, ya kuma haɗa fuska. Sai gabanta ya yanke ya faɗi da irin tsayewa da ta ga Almustafan gidansu ya yi a gabansu da irin kallon da yake bin su da shi. Ta san hakan yana da alaƙa da ganinta da Johnny da yi. Kafin ta ce wani abu, Almustapha ya ce da Johnny a kausashe, "Kai malam, matsa daga nan, ko baka san cewa mata aure bace ka tsaya a gabanta?" Mr. Johnny ya ɗan rusana alamun girmamawa gami da matsawa yana cewa, "Haba babban yaya, kada ka ce min haka wallahi." Bai bari ya ƙarasa ba, ya rufe motar ya ce da ita, "Ke ja mu tafi." Ya juwa inda ya aje tasa ya shiga. Ba musu Shukura ta ja mota cikin bin umarni ta yi gaba, Almustapha ya rumfa mata baya. Johnny na tsaye ƙiƙam kamar soja yana bin su da kallo har suka fice daga makarantar. Sun yi tafiya mai nisa, duk inda ya tana biye da shi, lokaci-lokaci kuma gabanta na faɗuwa na ganin bacin ran Almustapha. Ko kaɗan ba ta son abin da zai taɓa ran 'yan gidan gaba ɗaya. Burinta a koda yaushe dawama cikin faranta musu kamar yadda ita ma suke mata kullum ba fashi. Idan har ba sani kai ba, ba za ka taɓa cewa Shukuru ba ɗiyar gidan ba ce. Ta ɗaya murmushi tana dafa sitiyarar motar yayin da ta karya kwanar da ta ga ya shiga, za ta fahimtar da shi duk abin da ke tsakanin da Mr. Johnny. Idan banda abin sa, ai ita a yanzu babu batun soyayyar wani ɗa namiji a cikin zuciyarta. Ta gama soyayya har abada. Babu abin da ke cikin soyayya sai ɓacin zuciya. Ta tsani masu kan Najib, kuma ta tsani soyayya da duk wani namiji, iyakacin da ɗa namiji gaisawa idan ta kama dole shi ma. Ya zaki da wannan, Mustapha? Masu haro, bari mu tsaya a nan sai gobe idan.